A 1979 aka zaɓi Abdulkadir Balarabe Musa a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Aka zaɓi Abubakar Rimi a matsayin gwamnan jihar Kano. Wallahi, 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 tunda ake siyasa a Najeriya ga abin da ya shafi talaka, ba a taɓa samun jam'iyya da ta cika muradu ma talakawa ba irin mulkin da PRP ta yi a Kaduna da Kano.
Magana.
Kwanan nan an ga jam'iyyar PRP ta yi zaɓe, an miƙa wa wato Dr. Hakim Baba Ahmad ragamar jagorancin jam'iyyar ta PRP na ƙasa baki ɗaya. A tun daga wannan lokaci ya zuwa yau da muke maganar nan, jama'a da dama suna a to dama akwai jam'iyyar PRP. Wasu ma matasa na ganin cewa to ai su labarin suke ji, sai yanzu ne ma da suka ji wannan, suka ga abin da ya faru cewa an yi zaɓe har an miƙa ragama ma Dr. Hakim. Shin jam'iyyar PRP yanzu wasu na mata kallon ta taho ne don ta raba kan ƙuri'un arewa, wasu kuma na ganin cewa to shin jam'iyyar PRP ma, duk da ai matasa ke zaɓe kuma mafi akasarin su basu ma san ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake ganin fitowar jam'iyyar PRP da ƙarfinta ko kuma dawowanta da ƙarfi?
Ba fitowa ba ce. Ba fitowa ba ce. Ita ce jam'iyyar farko a Najeriya. Don gyauran NEPU ce.
To amma an ji ta yi shiru kamar-
A arewa, A arewa jam'iyyar da aka fara kafawa a arewa ita ce jam'iyyar NEPU. An yi launching ɗin Sawaba ranar 1 ga watan Agusta na shekara 1950. Daga baya ne sauran jam'iyyu irin su Ilori Parapo da irin su NPC da irin su UMBC da irin su Borno Youth Movement suka taso. Amma jam'iyyar NEPU ita ce farko a arewa. To ita NEPU ita ce gyauron jam'iyyar PRP. Waɗanda kuma suka tsayu a wannan jam'iyyan, da yaran matasan suna karatu za su san waɗannan mutanen su ma suka kai ga nemo ma Najeriya 'yanci. Jam'iyyar NEPU da muƙarrabanta su suka tsayi wajen neman 'yancin Najeriya. Aminu Kano, kaga shi ke shugabanta, baya cikin waɗanda suka kafa NEPU. Shugabanci aka kira shi yayi lokacin yana vice principal a TC Maru, tunda ɗan boko ne. Amma kaga Lawal Dambazau, Abba Mai Kwaru, Ɗanjani Haɗeja, Bala Turunku, Magaji Ɗanbatta, Raji Abdallah, waɗannan su suka kafa jam'iyyar NEPU. Kuma in ka ɗauki tarihin neman 'yancin kan Najeriya, za ka ga sun haɗa kai ne da 'yan kudu irin su Folake Solanke, su Margaret Ekpo, da irin su Gogo Nzeribe, su ne suka yi gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya. Lokacin da kake jin sunan su Ahmadu Bello, don yanzu kamar kai a primary school an koya maka ne cewar waɗanda suka nemi 'yancin Najeriya su ne Ahmadu Bello, su ne Nnamdi Azikiwe, To wannan duk ba gaskiya ba ne.
Tafawa Balewa.
Abin da ya sa aka shigo da sunansu aka bar waɗancan, waɗancan sun yi yaƙi ne da Turawan mulkin mallaka. To amma da aka zo suka ga cewar dole sai an ba da mulki, sai suka ɗibi su Ahmadu Bello su je taron ƙasa wanda zai kai ga an ba da ‘yanci. Sai Turawa suka rubuta sabon tarihi na waɗanda suka yi gwagwarmayar neman ‘yancin Najeriya. To a 1979 sai ta zama gyauron NEPU, ita ce PRP. Ko lokacin Malam Aminu Kano bai shige ta ba, sai daga baya. Ka gane ko? Da aka gina PRP, wadda dama 'yan NEPUn da sun san ita ce jam'iyyarsu ta talakawa. Jam'iyya ce da ta yi yaƙi da zalunci, ta tabbatar da cewar talaka, ba don NEPU ba, da talakan arewa ya bonu. Saboda irin danniyan mulki na sarakuna da aka yi, duk ƙasashen Afirka ba inda aka yi kamar sarakunan arewa. Suna iya koranka daga garinku. A nan ƙasar Zazzau misali, tsohon airport na Kaduna, tilastawa aka yi ma talakawa su gina. Malam Aminu Kano da shi da su Dambazau suka zo suka ce ku bar wannan aikin tunda ba ladar da aka biya ku. Ba inda NEPU ba ta yi ba, kuma haka ma PRP ta yi. Shi yasa da Allah ya sa a 1979 aka zaɓi Abdulkadir Balarabe Musa a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Aka zaɓi Abubakar Rimi a matsayin gwamnan jihar Kano. Wallahi, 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 tunda ake siyasa a Najeriya ga abin da ya shafi talaka, ba a taɓa samun jam'iyya da ta cika muradu ma talakawa ba irin mulkin da PRP ta yi a Kaduna da Kano.
Ba yanzu kuna sa riga ku je First May ba, ku ce ku ma'aikata, ana May Day. To ka san wa ya kawo May Day? PRP ta kawo. First May 1981, Balarabe Musa yana karantowa cewar za a yi hutu a nan Kaduna. Abubakar Rimi yana karantowa a Kano, za a yi hutu a Kano. Abin dariya, gwamnatin Najeriya, Shehu Shagari, suka opposing. Amma da suka ga suka ƙi amince, amma da suka ga faretin da aka yi a Kaduna da hutun da ma'aikata suka yi in solidarity da abin da sauran sassan duniya ke yi, a 1982 shine federal government na Najeriya ta declaring First May a matsayin hutu.
Suka ƙi amincewa da farko Ya zama ranar ma'aikata.
Ka tambayi iyayenmu game da haraji da jangali a Kano da Kaduna. Ka tambayi iyayenmu game da board appointment. Lokacin da Balarabe Musa zai appointing members na board, daga ƙauyuka ya ɗauko mutane waɗanda suke da wayewa da sani, ba wai yawan boko ba. Ka je ka ga irin policy da aka kawo na inganta rayuwar talakawa. Kashe su ma aka yi. Ka ɗauki Ginger Factory na Kaciya, yanzu yana aiki. Rumbun da ke Birnin Gwari, ba Balarabe Musa ya gina shi ba? Inda ake yanzu allura a Zaria, wannan alluran da ake saya ana ce mashi Zarin Jet, wa ya kafa shi? Ba Balarabe Musa ya kafa ba? A Funtuwa ka je ka ga steel rolling mills. Ka je Katsina akwai rolling mills. Wa ya Lokacin da ake da ƙananan hukumomi 14 kawai a Kaduna State, tsohuwar Kaduna State, Balarabe Musa sai da ya inganta, ya tabbatar kowace hanya da za a yi linking mutanen ƙauyuka da hanya don a inganta kasuwanci, sai da jam'iyyar PRP ta yi. To amma matsalar da ta zo, sai aka samu wani salon siyasa na kuɗi. Dama a ko lokacin da aka zaɓi PRP ɗin, ba kuɗi ya sa aka zaɓe ta ba. Balarabe Musa nawa yake da shi? Abubakar Rimi nawa yake da shi? Balarabe Musa fa an kore shi daga aiki a NNDC shekaru wajen 3 kamin ya nemi gwamna. Mutane ne suka tallafa ya zama gwamna, kuma bai kunyata su ba. So jam'iyya ce wadda take da cikakken tarihi, jam'iyya ce wadda take ƙaunar talakawa, amma ba wai ba ma farfaɗowa da ita aka yi ba. An samu wani break ne a shugabanci. Allah ya cika ma Balarabe Musa, don ya zo ya zama shugaban jam'iyyar PRP daga lokacin da aka rabu da sojoji. An taɓa bata suna PLP, People's Liberation Party, amma daga baya ta koma sunanta na PRP. Balarabe Musa ya karɓi ragamar mulkinta na lokaci. Lokacin da ya tsufa, ya ga cewar ba zai iya ci gaba da tafiyar da mulkin ba, shine sai ya gayyato, kuma ya gayyato Falalu Bello. Falalu Bello ya karɓi shugabancin jam'iyya, ya yi shekarun da zai yi. Yanzu shine aka sake convention. Allah ya kawo Dr. Hakim Baba Ahmad. Don haka ba sabuwar jam'iyya ba ce, ba kuma sabon salo ba ne, kuma ba raba kan mutane za ta yi ba. Jam'iyyar PRP tana da tarihi na wajen haɗin kai da jam'iyyun adawa. Ta yi haka a 2003, ta yi a 2003, ta yi haka a 2007, ta yi haka a 2011. Don haka in yanzu aka samu haɗaka ta jam'iyyun adawa mai ma'ana, don jam'iyyar PRP ba kowace haɗaka take shiga ba.
Yanzu akwai rawar da za ta iya takawa game da zaɓe mai zuwa na shekara 2027?
Sai an gamsu.
Akwai rawar da za ta iya takawa?
To ai baka sani ba. Abinda shugaban PRP ma yake cewa yanzu, shi Dr. Hakim Baba Ahmad, yana cewa ne, ku 'yan jam'iyyar ADC, tunda mun ga an sa ku gaba, kamar yadda aka sanya jam'iyyar PDP har sai da suka kai ta ƙasa. In kuna da matsala a jam'iyyarku, ku zo mu tattauna. Wannan jam'iyyar PRP za ta zama muku platform. Yawanci sun ɗauka jam'iyya ce da take ta arewa. Ba haka ba ne. Michael Imoudu shi ne mataimakin Aminu Kano daga 1979 har zuwa lokacin da PRP ta rabu biyu. Ka san mun taɓa rabuwa biyu ai. Akwai 'yan taɓo, akwai 'yan santsi. Amma wannan sai wani lokaci. Dogon tarihi ne.
To, sai wani lokaci.
Ka gane ko?
'Yan taɓo da 'yan santsi.
Eh.
To.
So wannan rabuwar ta jam'iyya ya kai ga Michael Imoudu. Shi yasa zaka ji a PRP wasu da suke kiran kansu Imudawa. Mutanen Michael Imoudu.
Ka san Chinua Achebe? Ɗan PRP ne.
Marubuci Chinua Achebe.
Ɗan PRP ne. Fitaccen mai ilimi na falsafanci a duniya, Chinua Achebe ɗan jam'iyyar PRP ne. Ka san Uche Chukwumerije? Uche Chukwumerije ya yi ministan information na Najeriya, ya kuma yi PRO na jam'iyyar PRP. A kudanci, Eskor Toyo. Eskor Toyo yana cikin masanan duniya na tsimi da tanadi da kuma tattalin arziki. Professor ne na University of Calabar, 'yan ɗan jam'iyyar PRP ne. Jam'iyya ce da aka santa a Najeriya cikin Inyamurai, cikin Yarbawa, cikin Efik, cikin Ibibio, cikin Anan, ba yaren da ba sa ciki. Don haka inda za a farfado da ita, jam'iyya ce da za ta dawo da martabarta da tasirinta. Shi yasa kaga shugaban PRP ɗin ya ce in dai da matsala a can, ga platform.
Yanzu matasa dai su shiga da ƙafa biyu kenan.
To ai jam'iyyar su ce. Jam'iyyar da yanzu matasan Najeriya in the last 25 years, in ka duba, ba waɗanda aka wulaƙanta a duniya, duniyar Najeriya, irin matasa. Yaro zai gama university, yana riƙe da kwalin NYSC da digiri na shekara 9, a ce ba za a ba shi aiki ba. Sai ka ga yaro ya kai 40 years a gidan baban shi, wai abinci ma sai an bashi. Sai ka ga yaro ya kai 45 years wai bai yi aure ba saboda ba hanya. To wai matasan Najeriya me ake son su zama? Kuma ni abin da ke bani mamaki da matasan shine wai sai su yi ta bin waɗannan mutanen. Sai ka ga yaro da digiri wai ya ɗauki takarda ƙyar ƙyar ƙyar, wai yana rubutu, "Honorable wani ai shine kaza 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 kaza." Wani ya taɓa rubutu akan wani honorable ɗan garinmu. Ya ce wai tun da aka yi garin, wai ba a taɓa samun shugaba a garin ba da ya yi abin da honorable ke yi. Amma ka yi haƙuri da maganar da zan yi yanzu. Sai na ce mashi, "Don ubanka, har da waɗanda suka kafa garin?"
Ashe barristers ma suna taɓawa.
Na ce, "Don ubanka, har da waɗanda suka kafa garin? In ba a kafa garin ba, shi honorable ɗin wacce dama zai samu?" To matasanmu yadda suka doɗar da rayuwarsu kenan. Don haka su ma sai sun farka daga wancan jahilcin da tumasanci da makauniyar ƙauna. To jam'iyyar PRP tana ba da platform. Ni ma na yarda da abin da chairman ɗin ya faɗa, kuma zai zama kyakkyawan platform. Don haka ba rarrabuwan kai za ta kawo ba, haɗin kai ma za ta kawo.
Barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai mun zo zama na musamman kan santsi Muna godiya.
da taɓo. Yawwa. Gaskiya ne.